Baƙar Gaba littafi na uku. Marubuci Habibullah Muhammad Kabara. Kuna tare ne da Shuraihu Usman a tashar Hausa Novel TV a nan YouTube. Ku yi subscribing channel ɗinmu sannan ku danna hatimin ƙararrawa da ke gefe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Lokacin da aljani Markazulu ya suri Yarima Saiman a gadon bayansa, sai ya kasance yana mai tsala azababben gudu cikin 'yan daƙiƙu suka iso kusa da ɗan ƙaramin garin da Yarima Saiman ya san'anta. Ko da ya rage saura bai fi taku 50 ba tsakaninsu, sai aljani Markazulu ya saki fuka-fukansa ya sauko ƙasa a hankali. Ko da saukarsa sai Yarima Saiman ya sauko ƙasa da kan gadon bayansa, sannan suka yi ban kwana da aljani Markazulu ya tashi sama ya ɓace ɓad da gani. Nan take Yarima Saiman ya nufi sansanin nasu da sauri, da isarsa bakin ƙofa sai ya ratsa ta ya shiga cikin birnin kamar yadda haske yake ratsa gilashi. A wannan lokaci mutanen garin kowa yana tafiya da harkokinsa na yau da kullum. Ko da suka ga Yarima Saiman ya bayyana a gaban tsulum, sai suka kamu da tsananin farin ciki tamkar wanda ya shekaru dubunnai bai dawo ba. Nan take suka rugo gare shi, suka shure shi, suka ɗaga shi sama suna farin cikin dawowarsa tamkar ɗan ƙaramin yaro. Sai da aka shafe sa'o'i ana wannan shagali na murnar dawowar Yarima Saiman, sannan Yarima Saiman ya juyo ya zuwa inda dakarunsa waɗanda ya aika suke, ya ƙare musu kallo da kyau yana mai yin nazari. Daga can sai ya murmushi ya dubi jarumi Zamnal ya ce, "Na ga duk abin da ya faru ga ku a yayin tafiyar da kuka yi zuwa birnin Askandariya. Lallai na jinjina maka, sannan ka yi matuƙar ƙoƙari da ka iya rufe mana sirrinmu. Domin mutanen birnin Askandariya duk da irin amana da suka nuna muku, to su mutane ne masu matuƙar son kuɗi, domin akan kuɗi babu abin da ba za su iya ba. Ma'ana za su iya cin amanar ku idan suka san ko ku su waye." Da jin haka sai mamaki ya kama su Zamnal. Saiman ya ce, "To yanzu ina aikin da na yi maku yake?" Da jin wannan tambaya sai Zamnal ya baiwa wasu dakaru umarnin su fito da keken dokin. Nan take suka cika umarni, suka je suka janyo keken dokin suka kawo shi gaban Saiman. Saiman ya ƙare wa keken dokin ido sannan ya yi murmushi ya ce, "Lallai kun iya zaɓe, domin wannan keken zai yi ƙwari sosai, don haka ni ma ga sakayya da zan yi maka." Nan take Yarima Saiman ya janyo jarumi Zamnal gefe ɗaya, sannan ya sa hannu ya kwanto ɓattar da tsimin dodo Garjadu yake ciki ya miƙa wa Zamnal ya ce, "Wannan shine abin da zan saka maka da shi, domin ta sanadiyyar neman sa sai da na kusa rasa rayuwata. Don haka duk wanda na baiwa mutum ne mai matuƙar daraja." Da jin haka sai jarumi Zamnal ya kamu da tsananin farin ciki har yana faɗuwa ƙasa yana yi wa Yarima Saiman sujjada. Ko da Yarima Saiman ya miƙa masa wannan ɓattar, bai tsaya jiran komai ba daga gare shi, sai ya wuce zuwa tentin matarsa Gimbiya Suhaila. A wannan lokaci Gimbiya Suhaila tana kwance tana yin bacci, bata ma san dawowarsa ba. Yarima Saiman ya sa hannu ya kara hannunsa a kusa da fuskar Gimbiya Suhaila a lokacin da take yin wannan baccin, sannan ya fita daga cikinsa ya sami waje ya ɓuya. Ko da ta shaƙi ƙamshin hannunsa tana cikin yin bacci, sai ta miƙe zumbur domin ta gani ko da gaske shi ɗin ne, amma ko da ta buɗe idanunta sai ta ga bata gan shi ba. Nan take ta ce a zuciyarta, lallai gaskiya ne, wannan ba mafarki ba ne ba, masoyina ne ya dawo kuma yana kusa da ni. Cikin sauri ta fito wajen tentin kuwa ta gan shi, amma kuma ta rasa shi. Kawai sai ta dubi wasu dakaru guda huɗu da suke gadin tentin nata ko sun gan shi, amma suka ce ba su gan shi ba. Da jin haka sai Gimbiya Duhaila ta daka musu tsawa ta ce, "Saboda me za ku yi mini ƙarya ko kuma a haɗa baki da ku domin a tayar mini da hankali?" Ba ta tsaya jin amsar wannan tambayar ba, ta juya ta koma cikin tentinta ta zauna ta kifa kai da gwiwa tana kukan baƙin ciki tana cewa, "Tabbas ina dab da haukacewa saboda soyayya, amma kuma ni ina tabbacin masoyina yana raye kuma a kusa da ni. In ma dai ba shi ba ne, to ruhinsa yana tare da ni, idan kuwa ruhinsa ne to shi ya mutu kenan." Tana cikin wannan zancen zuci ne sai ta ji an dafa kafaɗarta ta baya. Ko da ta ɗago kai sai ta yi arba da Yarima Saiman. Sai ta yi tsalle ta rungume shi tana cewa, "Saboda me za ka yi mini wasa da hankali? Ka sani cewa tun daga lokacin da ka tafi kullum zuciyata cikin beginka take. Sannan kuma ina yi maka fatan nasara, domin a zahiri ka tafi ka bar ni ne a gida, amma a zuciyata tana tare da kai a duk irin halin da ka shiga." Da jin haka sai Yarima Saiman ya yi murmushi tare da shafa gashin kanta ya ce, "Lallai maganar ki gaskiya ne, ki sani cewa a duk lokacin da jikina ya gaji sakamakon wahalar da na shiga da tunaninki ne.
To tunaninki ne ke ƙarfafa mini gwiwa ko da kuwa faɗuwa ƙasa na yi, sai na ji muryarki a kunnena tana cewa ka ƙara tako ɗaya tak domin nasara tana tare da kai. Ma'ana dai duk wata nasara da nake samu to ke ce sila. Haka dai sai Yarima Saiman suka yi ta hira har baccin dare ya sace su ba su sani ba. Al'amarin Boka Ulmanu ko bayan ya je ya samu nasarar haɗin kan da aljani Harisul Mal'uf akan yarjejeniyar cewa aljani Harisul Mal'uf ba zai taimaka musu ba wajen yaƙi da mutanen birnin Ramatu Saif ba, sai dai in sun gama yaƙin shi zai kashe musu macijiyar da mutanen birnin suke bautawa. Sannan Ulmanu zai maida wa mahaifiyarsa ainihin siffarta daga siffar da aka tsafance ta gunki zuwa ainihin siffarta ta aljana. Bayan Harisul Mal'uf ya kashe macijiyar da birnin Ramatu Saif nan bayan Harisul Mal'uf ya kashe macijiyar da birnin Ramatu Saif suke bautawa, sai nan take Boka Ulmanu ya yi tsafi suka dawo zuwa fadarsa, inda a nan ne yake tara dakarunsa na yaƙi waɗanda adadinsu ya wuce 200,000, waɗanda suka haɗa mutane da aljanu. Ko da bayyanar Bokan Ulmanu tare da aljani Harisul Mal'uf, sai duk gaba ɗaya dakarun suka faɗi ƙasa suna yi masa sujjada. Ulmanu ya dube sannan ya nuna aljani Harisul Mal'uf ya ce, wannan shi ne sadaukin aljanin da nake baku labarinsa, kuma duk duniya shi kaɗai ne wanda zai iya kashe macijiyar da birnin Ramatu Saif suke bautawa. Don haka yanzu ba da jimawa ba za mu ɗunguma ga baki ɗayanmu domin mu je mu baje birnin Ramatu Saif domin biyan buƙata. Yana zuwa daidai nan a zancensa sai ya rufe idanunsa tare da karanta waɗansu dalasiman tsafi marasa daɗin ji. Nan take aka fara wata irin walƙiya mai matuƙar firgitarwa, sai da aka shafe 'yan daƙiƙu ana yi sannan komai ya lafa. Sai ga wani irin ƙaton tsuntsun tsafi ya bayyana tare da waɗansu ingarmun da waɗanda za su ishi gabaki ɗaya bil'adaman da suke wajen. Sannan Boka Ulmanu ya bushe da wata mahaukaciyar dariya mara daɗin ji tare da umartar dakarunsa da kowanne ya kama doki guda ɗaya ya hau domin tafiya wannan yaƙi. Domin yaƙi ne da za a yi irin wanda ba a taɓa yin kamarsa ba a tarihin duniya. Nan take kuwa dakarun suka cika umarninsa, sannan Boka Ulmanu ya shige gaba akan tsuntsun tsafinsa tare da aljani Harisul Mal'uf, saboda su ne shugabannin wannan tafiya, idan babu ɗaya daga cikinsu tafiya ba za ta yiwu ba. Bayan su kuma dakarun bil'adama ne, sannan aljanu a ƙarshen sahu. Sai suka nufi hanyar da za ta kai su birnin Ramatu Saif. Idan mutum ya gansu a wannan lokaci, zata zai yi gaba ɗaya dakarun duniya ne suka haɗu a waje guda. Wannan shine abin da ya faru a fadar Boka Ulmanu bayan sun fito yaƙi da birnin Ramatu Saif. A can birnin Ramatu Saif kuwa, bayan Sarki Abu Saiman ya yi zaman majalisa tare da mutanen birninsa, an yi shawarwari akan yadda za a ɓullo wa wannan yaƙi. Tun daga wannan rana hankalin kowa ya kwanta tamkar babu wani tashin hankali da ke kusanto su. Tun daga wannan rana mutanen birnin suka dage wajen ƙera sababbin makaman yaƙi da kuma mugayen tarkuna, suna zuwa suna binnewa a iyakar dajijjikan da suke kewaye da birnin. A wannan lokaci kuwa sai Abu Saiman da kansa yake baiwa dakarun birnin sababbin horon yaƙi dare da rana. Cikin kwanaki kaɗan dakarun suka ƙware a dukkanin fannin da ake koya musu, sai da ya zama na cewa gaba ɗaya mutanen birnin Ramatu Saif sun daina tsoron mutuwa. Ana cikin wannan hali ne wata rana Sarki Abu Saiman ya shiga cikin halwar tsafinsa yana bincikensa. Kwatsam sai ya ga hoton Boka Ulmanu da aljani Harisul Mal'uf tare da dakarunsa mutum 2,000 sun nufo birnin Ramatu Saif. Ko da ganin su sai Sarki Abu Saiman ya kwarara uban ihu, sannan ya ce, hakika ƙarshen birninmu da kuma ƙarshen abar bautarmu ya zo, saboda haka dole ne mu je mu fita mu kare kimar ƙasarmu cikin gaggawa. Da sauri Abu Saiman ya fito daga cikin ɗakin halwar tsafinsa ya tara gabaki ɗaya dakarunsa waɗanda adadinsu bai wuce 60,000 ba, ma'ana ba su fi kaso ɗaya cikin ukunsu ba. Abu Saiman ya dube su ya ce, ya ku ahalin birnin Ramatu Saif, za ku iya sallama rayuwarku domin kare ƙimar ƙasarku da kuma abin bautarmu? Cikin haɗin baki gaba ɗaya dakarun suka amsa, mun yadda mun amince. Sarki Abu Saiman ya sake cewa, to yanzu haka dakarun Boka Ulmanu suna kan hanyar zuwa birnin nan, saboda haka ina so gaba ɗaya mu je mu tare su kafin su iso nan birnin. Sannan ya umarci kowa ya je ya yi nasa shirin. Yana zuwa daidai nan a zancensa sai ya juya ya shiga cikin gidan sarauta, ya yi shigar yaƙi, farin sulke Sarki Abu Saiman ya sanya tare da farar hula, sannan ya rataye wasu zabga-zabgan fararen takubbai guda biyu a gadon bayansa. Kallo ɗaya za ka yi wa Sarki Abu Saiman a wannan lokaci ka fahimci cewa lallai ya cika sadauki mai tarwatsa maza. Haƙiƙa Sarki Abu Saiman yana da matuƙar ƙwaji da cika ido, domin duk inda ake neman jarumi idan aka same shi to buƙata ta biya.
A tarihin jarumtakarsa bai taɓa jagorantar yaƙi ba face an sami nasara, kuma tun da yake fita filin daga bai taɓa haɗuwa da masifar da ta sanya shi ja da baya ba, ko da kuwa tazarar taku ɗaya. Sau 20 yana shiga gasar jarumtaka ta nahiyarsa yana cinye ta a jere, kai duk wata kalma ta tsoro Sarki Abu Saiman bai santa ba. Don haka aka ce barewa ba ta yin gudu ɗanta kuma ya yi rarrafe ba, ma'ana dai shi Yarima Saiman ya gado a fannin jarumtaka. Lokacin da Sarki Abu Saiman ya gama yin shirinsa na yaƙi, sai ya fito ƙofar fadarsa ya tsaya ƙyam yana jiran dakarunsa su gama shirinsu su zo su same shi a nan waje domin su tafi yaƙin da ke gabansu. Cikin rabin sa'a dukkan dakarun birnin Ramlatu Saif suka gama hallara. Nan take suka ɗunguma gaba ɗaya suka nufi hanyar fita daga birnin Ramlatu Saif. Tafiyar sa'a 5 suka yi sannan suka fita daga birnin. Sannan suka kafa sansani suna jiran abokan gaba. Sannan Sarki Abu Saiman ya sana'anta wasu mutum-mutumi na tsafi ya tura su zuwa dajin farko su jira zuwan abokan gaba, da zarar sun zo sai su tura musu da kibiyoyin tsafi. Wannan shine abin da ya faru a birnin Ramlatu Saif bayan sun fito jiran abokan gaba. A can sansanin su Yarima Saiman kuwa, lokacin da bacci ya sace su ba su farka ba sai da safiya ta yi. Suna farkawa sai suka tarar da abinci an zo an ajiye musu tare da abin sha. Kafin su fara cin abincin sai da suka zagaya kewaye suka yi wanka, sannan suka fito suka kama cin abincin suka cika cikinsu. Bayan sun sami nutsuwa sai Yarima Saiman ya fito bakin tentin nasa ya tsaya, sannan ya tara gaba ɗaya mutanen da suke tare da su a waje guda. Bayan kowa ya hallara sai ya fara jawabi kamar haka: Ya ku ahalin birnin Ramlatu Saif, a yau ne za mu nufi can birnin Hamshak ne, inda a can ne za mu samo maƙallin Miftahul Darul Sihir, wanda da shi ne kaɗai za a iya buɗe ƙofar shiga ƙoƙon tsafin boka a Waisul Masawi. Ina so ku sani cewa zuwa karɓar makullin ƙoƙon Darul Sihir a fadar sarkin aljanu na birnin Hamshak daidai yake da mutum ya ce zai je farautar ajalinsa da kansa. Domin duk abin da kake takama da shi, walau ƙarfin damtse, iya yaƙi ko ƙarfin sihiri, to da zarar ka je wannan fada shi kenan ka je gidansa da kanka. Duk masifar Dodo Garjaju ba ta kai ta rabin ta fadar sarkin aljanu na birnin Hamshak ba. Don haka a wannan karan ni kaina ba ni da tabbacin zan tsira da rayuwata. Don haka nake mai roƙonku da ku dage da yi mini addu'a akan abin da zan fita nema yanzu. Sai kowa ya haɗa kayansa domin a yanzu ne za mu bar wannan birnin mu shiga daji mu ci gaba da tafiya. Yana gama faɗar haka sai nan da nan mutane suka fara harhaɗa kayayyakinsu. Kafin rabin sa'a sun gama. Bayan kowa ya gama shirin tafiyarsa, sannan kowa ya sami dokinsa ya hau, sai Yarima Saiman ya sake karanta waɗansu dalasuman tsafi a karo na biyu. Yana gama rufe bakinsa sai wannan ɗan ƙaramin gari ya nutse a cikin ƙarƙashin ƙasa. Sannan Yarima Saiman ya ciro zoben tsafinsa ya wulla shi sama. Nan take wajen haske ya fito ya nuna hanyar yamma cikin dajin, inda yake nuni da ita ce hanyar da za ta kai su birnin Hamshak. Nan take suka ɗau hanya suka nufi hanyar da zoben ya nuna musu cikin azababben gudu. Wannan shine abin da ya faru a sansanin su Yarima Saiman. To a nan dai muka kawo ƙarshen babi na ɗaya a cikin littafi na uku daga cikin wannan littafi mai suna Baƙar Gaba na Habibullah Muhammad Kabara. Kada dai ku manta kuna sauraron littafin ne daga baki na Shuraihu Usman Inkiya 99% daga nan tashar Hausa Novel YouTube, daga nan tashar Hausa Novel a manhajar YouTube. Ku yi subscribing channel ɗina sannan ku danna hatimin ƙararrawar da ke gefe domin samun dukkan shirye-shirye na da zaran na ɗora. Littafin Baƙar Gaba, littafi na uku, kashi na biyu, littafin Habibullah Muhammad Kabara. Kuna sauraron littafin ne daga bakin Shuraihu Usman 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi subscribing channel ɗina sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun littattafai na da zaran na ɗora. Lokacin da su Yarima Saiman suka kama hanyar zuwa birnin aljanu na Hamshak, sai suka wanzu suna masu tsala a zababben gudu kamar za su tashi sama. Yarima Saiman ne ya kasance a gaban wannan tawaga, sai kuma Gimbiya Suhaila wacce ta kasance a hannun damansa a cikin keken dokinta. Daga barin hannun hagun Gimbiya Suhaila dakaru ne a tsaye cikin shigar yaƙi riƙe da makaman yaƙi. A bayansu kuwa mutanen gari ne, sannan sai Yarima Zamnan.
Sannan su Jarumi Zamnal ne don tabbatar da tsaro. Haka suka dinga kutsawa ta cikin mugayen dazuzzuka masu matuƙar hatsari, waɗanda suka haɗa da mugayen 'yan fashi, manyan dabbobin daji da mugayen aljanu. Amma cikin ƙanƙanin lokaci sai Yarima Saiman suke gamawa da su. A kan hanyarsu na tafiya birnin aljanu na Hamshat suka iso wani mummunan daji mai matuƙar hatsari da firgitar da duk wata halitta wacce ta kusanci dajin. Shi dai wannan daji yana cike ne da manya-manyan duwatsu masu duhuwa yadda ba a iya ganin abin da yake cikin duhuwowin. Sannan kuma duwatsun sun kewaye hanyar wucewa ta cikin dajin, sun zame wa hanyar kamar ƙofa gabas, yamma, kudu da arewa na dajin. Duk inda kake kallo babu hanyar da za ka bi ka wuce gaba. Ko da suka iso daidai wannan wuri sai suka ja linzamin dawakan suka tsaya suka yi cirko-cirko ana jiran maganar da Yarima Saiman zai yi, saboda shi ne shugaban wannan tafiya. Daga can sai Yarima Saiman ya dubi tsaunin sosai ya ƙare masa kallo yana nazarinsa tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ya juyo ya dubi jama'ar tasa ya ce, "Idan har muna so mu san hanyar da za mu bi mu ƙetare wannan tsauni, dole ne na hau saman wannan tsauni domin na samar mana hanyar da za mu bi mu ƙetare wannan tsauni. Don haka sai ku jira ni a wannan wuri, ni zan hau saman tsaunin, dukkaninku kuna ƙarƙashin kulawar Jarumi Zamnal." Yana zuwa daidai nan a zancensa sai ya sauko daga kan dokinsa. A wannan lokaci Gimbiya Suhaila tana kwance a cikin keken dokinta bata ma san abin da yake faruwa ba. Ya je ya buɗe ƙofar keken dokin ya sumbaci goshin Gimbiya Suhaila, sannan ya mai da ƙofar ya rufe. Kai tsaye Yarima Saiman ya tunkari wannan tsauni ya fara kama shi yana hawa kamar bai kasance bil'adama ba. Ka yi zaton cewa ƙadangare ne shi ba mutum ba. Duk da cewa dutsen ya kasance mai santsi, babu kafar kamawa da yawa, amma saboda tsananin jarumtaka irin tasa sai gani aka yana hawa kan tsaunin cikin salo mai ban sha'awa. Sai da Yarima Saiman ya shafe sa'a 4 yana hawa kan tsaunin sannan ya isa ƙarshen wannan tsauni ya fara tafiya a samansa domin ya samar musu hanyar wucewa. Kash! Haƙiƙa rashin sani ya fi dare duhu, inda a ce ya san abin da zai faru da bai yi kuskuren hawa kan wannan tsaunin ya bar mutanensa a ƙasa ba. Domin yana gama hawa kan tsaunin sai ga wasu irin murtuka-murtukan zakuna masu matuƙar firgitarwa suna fitowa daga cikin duhuwowin dajin. Ko da bayyanar waɗannan zakuna sai suka fara yin wani irin gurnani wanda ya cika dajin baki ɗaya. Mutanen da ke biye da Yarima Saiman kuwa duk sai suka firgice suka kama koke-koke. Ko da ganin halin da mutanen suka shiga sai Jarumi Zamnal ya zara takobinsa tare da sauran dakarun suka auka wa zakunan suka rugundume da azababben yaƙi. Shi kuwa Yarima Saiman ko da ya ga abin da ya faru sai hankalinsa ya tashi ya fara ƙoƙarin sauka daga kan tsaunin. Yana cikin haka ne sai ya take wani waje mai santsi ba tare da ya sani ba. Nan take kuwa santsi ya kwashe shi ya faɗi ƙasa sumamme. Sannan ya dinga gangarowa ƙasa, su kuwa su Jarumi Zamnal sai suka dinga fafata yaƙi tsakaninsu da mugayen zakunan har tsawon sa'a 2, amma sun kasa kashe koda guda ɗaya. Kuma tun a wannan lokaci tuni dakarun sun gama gajiya. Jarumi Zamnal ne kawai yake iya taɓuka wani abu a wannan lokaci. Da yawan dakarun duk sun sami mugayen raunuka. Shi kuwa Jarumi Zamnal ya kasa kashe ko ɗaya a cikin zakunan. Sai dai yana iya yi musu mugun lugudan duka, duk wanda ya daka sai dai kaga ya tashi sama kamar an cinye shi majaujawa ya je ya gauru da jikin dutse. Amma sai kaga ya tashi ya karkaɗe jikinsa ya dawo an ci gaba da yaƙin. Haƙiƙa Jarumi Zamnal ya kasance jarumin gaske mai ban al'ajabi, domin shi kaɗai ya hana waɗannan zakuna cutar da ko da mutum ɗaya daga cikin mutanen da suke tare da su. Ana cikin wannan azababben yaƙi ne sai su Jarumi Zamnal suka ga wani ƙaton aljani yana tahowa daga sama. Ko da suka ga wannan jibgegen aljani sai suka ƙara firgita, domin a zatonsu ya zo ne domin ya hallaka su. Ba zato ba tsammani sai suka ga wannan aljani ya faɗa cikin waɗannan zakuna sun ƙara kacabewa da azababben yaƙi. Sai ga shi a wannan lokaci faɗa ya canja salo, domin sai ga shi ba kowa ba ne wannan ƙaton aljani ba face aljani Malkazulu. Aljani Malkazulu ya shiga cikin zakunan yana da gagararsa duk da tsananin yawansu sai ya zamana na banza, domin daga su ya dinga yi yana gwara su da juna, duk wanda ya haɗa su suka gware sai dai kaga suna kansu ya dagargaje, ƙwaƙwalwarsu tana kwaranyowa ƙasa. Ko da zakunan suka ga yadda aljani Malkazulu yake da gargadar su sai suka ƙara zage damtse, domin suna ganin ya hana su cin abincinsu ne, domin yanzu suna tsaka da matsananciyar yunwa. Amma duk da haka sai haɗa ƙarfin nasu Ya zama na banza, domin bai rage musu komai face ƙara baiwa Malkazulu damar hallaka su cikin ƙanƙanin lokaci. Ya gama hallaka su gaba ɗaya. Bayan ya gama kashe zakunan ne sai dakarun da sauran mutanen gari suka ƙara firgicewa, banda jarumi Zamnal, domin shi kaɗai ne a gaban Malkazulu suna kallon kallo gaba ɗaya. Mutanen da suke wajen sun yi zaton cewa Malkazulu so yake ya kashe su, domin a zatonsu shi ne yake mallakin wannan dajin da suke ciki. Ko da Malkazulu ya kula da yanayin da suke ciki, sai ya bushe da mahaukaciyar dariya, sannan ya murtuke fuska ya ce, "Haba ahalin birnin Zaharul Masul, saboda me za ku dinga firgita da ni bayan kun ga kalar taimakon da na yi muku a yanzu? Ai ya kamata ku san cewa ni ba mai cutarwa ba ne a gare ku, domin tun farkon tafiyar ku ina tare a kan hanyar ku. Na ɓoye ne saboda tsoron ku shiga irin halin da kuka shiga a yanzu sakamakon ganina. Kuma shugabanku ne ya bani umarnin ɓuyan, amma yanzu bisa dole ce ta sa na bayyana kaina sakamakon kuskuren da shugabanku ya yi na tafiya ya bar ku a nan. Shi ne kuna dab da hallaka, ni kuma na san burin Yarima Saiman gaba ɗaya a kanku yake. Burina na gyara kuskuren da na yi a baya, don haka na zo domin na ceci rayuwarku." Da jin wannan batu sai jikin mutanen ya yi sanyi, suka ɗan fara sakin jikinsu da shi. Don haka sai Zamnal ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan jarumin aljani, muna godiya da irin wannan taimakon da ka yi mana, amma muna so mu san ko wane ne kai, sannan kuma muna tambaya guda ɗaya." Da jin haka sai Malkazulu ya ce, "Ni sunana Malkazulu, tsohon hadimin Boka Ulmanu. Bayan wannan kuma wacce tambaya ce da kai? In dai na sani zan faɗa maka iyakar gaskiyar da na sani." Zamnal ya ce, "Menene ya sami Yarima Saiman na ga har yanzu bai dawo ba? Domin na tabbata in dai yana lafiya ba zai bar mu mu shiga halin da muke ciki ba yanzu." Aljani Malkazulu ya murmushi ya ce, "Me zai sa ka tayar da hankalinka akan Yarima? Ina mai tabbatar maka da cewa duk irin halin da Yarima Saiman zai shiga, dole ne ya tsira da rayuwarsa, domin mutum ne shi mai matuƙar sa'a da rabo a dukkan abubuwan da ya saka a gabansa. Amma dai bari na nuna maka halin da yake ciki." Nan take aljani Malkazulu ya nuna jikin dutsen da hannunsa. Wani haske ya fito ya bugi jikin dutsen, sai ga abin da ya faru ga Yarima Saiman tun daga lokacin da yake hawa kan wannan tsauni har lokacin da tsuntsu ya kwashe shi ya faɗi ƙasa sumamme, sannan ya gangara zuwa ƙasan tsaunin. Ko da hoton ya zo daidai a wannan guri, sai hoton komai ya ɗauke. Ko da suka ga abin da ya faru ga Yarima Saiman, sai hankalinsu gaba ɗaya ya tashi. Don haka sai Malkazulu ya buɗe fuka-fukansa cikin sauri ya tashi sama, ya hau kan tsaunin ya fara neman Yarima Saiman, amma sama da ƙasa ya kasa ganinsa. Sai dai shafe sa'o'i 5 yana neman sa amma bai gan shi ba, kuma bai ga wata alama da za ta nuna cewa ga inda yake ba. Bisa dole ya sauko daga kan tsaunin ya buɗe baki da nufin yin jawabi kenan. A daidai wannan lokaci Gimbiya Sa'ada ta farka daga baccin da take yi. Tana farkawa sai ta ƙwalla da ihu tana faɗin cewa, "Ina mijina yake? Ina masoyina? Tabbas wani abu ya faru da shi." Nan take ta fito daga cikin keken dokin da take ciki tana tambayar su Zamnal ina masoyinta yake, amma aka rasa wanda zai iya ba ta amsa, sai dai su sun koyar da kansu sun kasa faɗin komai. Hawaye zuwa mata, sannan ta dube su gaba ɗaya ta ce, "Yanzu duk cikin ku babu wanda zai iya sanar da ni halin da yake ciki? Lallai ina ji a jikina wani abu ya same shi, amma duk da haka ina tabbacin cewa ba zai mutu ba, domin masoyina jarumi ne na gaske. Don haka ni ma dole ne a sanar da ni inda yake yanzu, domin na je na taimaka masa." Jarumi Zamnal ya kalle ta kansa a sunkuye ya ce, "Ya shugabata, yanzu haka ya tafi ne domin ya samar mana hanyar da za mu bi mu wuce wannan daji. Amma ki yi haƙuri, ba za mu iya faɗa miki inda ya tafi ba domin tsaron lafiyarki." Da jin haka sai ta yi murmushi ta ce, "Yanzu na gane manufarka. Wato kana nufin ya hau kan wannan tsaunin ne ko? To ina so ka sani menene amfanin rayuwata idan babu muradina? Masoyina ne kaɗai muradin rayuwata. Don haka ko da na zauna a nan in dai baya raye, to ni ma ba zan ƙarasa ƙoƙon boka a wasu masauyi ba a raye. To dole ne na je na taimaka masa, ko ma menene zai same shi, sai dai ya same mu tare. Kafin Zamnal ya yi wani yunƙuri ta shammace shi, ta zara takobin da ke jikinsa, ta falfala da azababben gudu ta nufi wannan tsauni domin ta hau kansa. Ko da ganin abin da yake shirin faruwa, sai aljani Malkazulu ya hura mata wata iskar tsafi. Faruwar hakan ke da wuya sai bacci mai nauyi ya sake ɗauke ta. Nan take kuyangi suka je suka ɗauke ta suka kai ta cikin keken dokinta suka ajiye. Sannan Malkazulu ya kalle su gaba ɗaya ya ce, "Haƙiƙa Saiman yana cikin hatsari, domin babu irin duban da ban yi masa ba. Amma na rasa inda yake, don haka ni ya ban san hukuncin da zan yanke ba akan dawowarsa, domin tabbas yana cikin halin mutuwa da rayuwa. Dole ne mu zage dantse mu dudduba wannan daji ko za mu sami inda yake."
Kuna jin wannan jawabin na Malkazulu sai hankalin gaba ɗaya mutanen ya ƙara tashi fiye da farko. Yaushe da kuwa yaushe wasu ma har kuka suka dinga yi domin su a ganin su Yarima Saiman ya zama gawa. Jarumi Zamnal ya ga halin da suka shiga sai ya daka musu tsawa ya ce, wai wa ya faɗa muku cewa shugaba ya mutu? Ku sani ko da ma a ce zai mutu dole ne sai dai a hannunmu. Don haka kowannenmu tare da shi za a yi wannan tafiya. Don haka za mu kasu ne zuwa kaso biyu, kaso ɗaya za su tsaya ne a ƙarƙashin kulawar aljani Malkazulu, kaso na biyu kuwa suna ƙarƙashin kulawa ta ne. Ina son mu dudduba gefen wannan tsauni ko ina da ina, hatta cikin ciyayi sai mun duba. Duk da na san Malkazulu ya bincika ɗaya ɓangaren da wannan tsauni, to mu sai mu duba wannan ɓangare domin mu ya kamata mu rage damtse wajen neman sa. Tunda duk irin halin da ya shiga ya shiga ne domin kuɓutar da rayuwarmu. Sannan yana gama wannan jawabi sai ya raba dakarunsa biyu, mutanen gari ma haka, wasu suka yi ɓangaren hannun hagu na tsaunin, wasu kuma suka yi ɓangaren hannun damansa. Haka suka yi ta tafiya suna duba cikin ciyayin da ke cikin dajin. Idan suka zo wajen ƙoramu kuwa sai su tsaya su shiga ciki su yi nutso a ƙarƙashinta har sai sun tabbata baya ciki, sannan za su fito. Haka ma idan suka zo kwazazzaban duwatsu ko cikin koguna sai sun bincika cikinsa. Sai da suka shafe yini guda suna yawon neman Yarima Saiman, amma sama da ƙasa suka kasa ganinsa. Bisa dole suka dawo zuwa inda suka rabu, jikinsu a sanyaye aka rasa mai cewa uffan. Wasu ma kuka suka kama yi domin sun tabbata Yarima Saiman ya zama gawa. Daga nan haka sai Zamnal ya daka musu tsawa ya ce, Yarima yana raye, ina tabbacin cewa bai mutu ba domin aljani Malkazulu ya duba mana kan wannan tsauni ya ce bai ga gawarsa ba. Sannan mu ma da kanmu mun dudduba wani ɓangare na tsaunin nan ba mu samu gawarsa ba. Don haka dole ne ya kasance rayayye, domin inda ya mutu da mun sami gawarsa. Sai dai ina tabbacin cewa yana cikin mawuyacin hali yanzu haka. Babban baƙin ciki na shine rashin sanin tsayayyen gurin da yake, balle mu je mu kai masa ɗauki. Amma ina tabbacin cewa in dai a halin yanzu yana raye, to dole ne ya tsira da rayuwarsa ya dawo gare mu. Don haka ya zama dole a gare mu mu tsaya a daidai wannan wuri mu jirayi dawowarsa, ko da kuwa zai kai shekara guda bai dawo ba. Don na san idan yana raye dole ne ya dawo gare mu, domin rayuwarsa da kuma burinsa suna nan. Babban matsalar mu a yanzu ita ce Gimbiya Suhaila. Idan ta farka daga baccin da take yi, me za mu ce mata dangane da tafiyar mijinta? A jin wannan tambaya sai Malkazulu ya ce, ai ba za ta taɓa farkawa ba daga wannan baccin da take yi ba har sai dai idan ni ne na tashe ta, domin yanzu kula da rayuwarta da ta abin da ke cikin cikinta duk suna hannuna. Ni na gama nawa, kai kuma mai karatu. To a nan dai muka kawo ƙarshen wannan babi na biyu daga cikin littafin Baƙar Gaba na uku. Kada ku manta kuna sauraron littafin ne daga nan tashar Hausa Novel TV daga bakin Shuraihu Usman Inkiya 99%. Kada dai ku sake mantawa, a kullum da kowane lokaci muna faɗa muku da ku yi subscribing channel namu wanda ba su yi ba, sannan ku danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora.
Littafin Baƙar Gaba, littafi na uku, babi na uku na Habibullah Muhammad Kabara. Kuna sauraron littafin ne daga bakin Shuraihu Usman Inkiya 99% daga nan tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta ku yi subscribing channel namu, sannan ku danna alamar ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Al'amarin Yarima Saiman kuwa, lokacin da santsi ya kwashe shi ya faɗi ƙasa sumamme a kan wannan tsauni, sai ya dinga gangarawa zuwa ƙasansa yana buguwa da jikin duwatsu. Hakan ya haddasa masa manyan ciwuka a jikinsa har sai da ta kai hannunsa na hagu ya karye. Yana cikin wannan hali ne kawai ya gangaro zuwa kan wani ƙaton dutse wanda da zarar ya faɗo kan dutsen take kansa zai dagargaje. A daidai wannan lokaci ne kwatsam sai wani ƙaton tsuntsu ya taho daga sama ya sure shi ya sama da shi. Nan take luluƙa zuwa cikin sararin samaniya cikin azababben gudu tamkar ƙiftawar tauraruwa mai wutsiya. Cikin ƙanƙanin lokaci tsuntsun ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Sai da tsuntsun ya shafe 'yan daƙiƙu yana tafiya sannan ya iso kan wani ƙaton tsibiri. Yana zuwa bakin tsibirin ya dare gida biyu ya samar da wata ƙatuwar hanya. Nan take tsuntsun ya shige cikin tsaunin, sannan ƙofar ta mai da kanta ta rufe.
Tsantsin ya rigide ya koma siffar wani ƙaton aljani tsoho tukub. Cikin sauri wannan aljani ya fara gyara wa Yarima Saiman karayar da ke jikin hannunsa, tare da kuma saka masa magunguna a kan raunukan da ya ji a jikinsa. Bayan ya gama gyara masa jikin nasa, sai ya samo ruwa ya yayyafa masa. Faruwan hakan ke da wuya, sai Yarima Saiman ya farfaɗo daga doguwar sumar da ya yi. Yana farkawa sai ya tashi zaune firgigit da nufin ya miƙe tsaye. Cikin sauri wannan aljani ya sa hannuwansa guda biyu ya dafa Yarima Saiman ya ce, "Haba ya kai wannan sadaukin zamani kuma gwarzon ƙarnin da muke ciki, ka yi haƙuri ka zauna mana domin mu tattauna waɗansu muhimman maganganu tsakanin ni da kai." Ko da jin haka sai Saiman ya dubi aljanin a fusace ce, "Mai zan zauna na yi a nan, kana ganin halin da mutane na suke ciki a ƙasan wannan tsauni?" Ko da jin haka sai wannan aljanin ya yi murmushi, saboda ya fuskanci cewa Yarima Saiman bai san inda yake ba a halin yanzu, kuma bai san cewa ya sami raunuka ba tare da karaya a jikinsa. Sai ya sake cewa, "Ya kai wannan jarumi ɗan sarki, ai yanzu haka komai ya riga ya wuce." Da jin haka sai ya kalli aljanin a fusace ce, "Me kake nufi da wannan maganar taka?" Ba tare da aljanin ya ce uffam ba, sai ya nuna jikin bangon dutsen da hannunsa. Nan take sai hoton duk abin da ya faru gare shi ya bayyana, tun daga lokacin da tsantsi ya kwashe shi har zuwa sanda aljanin ya je siffar tsuntsu ya ɗauko shi, da kuma abin da ya faru tsakanin dakarun Yarima Saiman da waɗannan manyan zakuna da suka bayyana, har zuwa sanda aljani Murkazulu ya je taimaka musu ya kashe waɗannan sihirtattun zakunan, da kuma wahalar da suka sha ta yawon neman sa. Ko da gama ganin wannan al'amari, sai nan take Yarima Saiman ya ji duk jikinsa ya hau ciwo, sai sannan ya lura da cewa akwai ciwuka a jikinsa. Ko da ya kalli hannunsa na hagu, sai ya ga ashe ya sami karaya ne, har ma an gyara masa ita, sannan an saka masa magunguna a jikin dukkan ciwukan nasa. Da ganin wannan abu, Yarima Saiman bai san lokacin da hawaye zubo masa ba. Cikin sauri wannan aljani ya sa hannuwansa ya share masa hawayen nasa, sannan ya ce, "Haba ya kai jarumin jarumai, hawaye bai dace da irin ku ba. Kada fa ka manta, a yanzu kai ne shugaban dukkan wani sadauki na wannan zamani. Ina mai tabbatar maka da cewa a yanzu duk hatsabibancin jarumi, sarki ko kuwa matsafi dole ne ya yi shakkar tunkararka, domin ana cewa mai laya ya kiyayi mai zamani. To yanzu zamanin naka ne kai kaɗai, sai yadda ka so za ka yi. Ina so ka sani, ba don na je na taimake ka ba a lokacin da kake gangarowa ba daga kan wannan tsaunin ba, da tuni ka daɗe da sheƙawa barzahu. Kuma dole ne ka zauna a nan ka yi jinyar jikinka ko da ta sati 2 ce, domin ka samu ƙwarin jikinka da za ka iya tunkarar fadar sarkin aljanu na birnin Hamshak." Da jin haka sai Saiman ya ƙwallara uban ihu saboda tsananin baƙin ciki. Sannan ya kalli wannan aljani ya ce, "Ya kai wannan aljani, ina godiya bisa taimakon da ka yi mini. Sannan ina so in san wane ne kai da kuma dalilin da ya sa ka ceci rayuwata." Da jin haka sai aljanin ya ce, "Da farko ni sunana Ramzas, asali na ni ne sarkin yaƙi a birnin Hamshak. Ina da wata mata guda ɗaya sunanta Zumaila. Sannan ina da wani ɗa mai suna Harisul Mal'uf. Tun Harisul Mal'uf yana yaro nake koyar da shi dabarun yaƙi iri-iri har sai da ya zama sadaukin gaske kuma gagara badau, domin tun a wannan lokacin yana fafata ƙazamin yaƙi da dakaru masu yawan gaske ko matasa masu jini a jika, ya bazar da su gaba ɗaya ya sami nasara a kansu ba tare da an sami wanda zai iya laƙutar ko da jikinsa ba. Wannan jarumtaka tasa da yake ta sa ya shahara a ciki da wajen birninmu, har ake masa kirari da jarumi ɗan jarumi, jikan jarumai a duniya. A duniya babu abin da nake so sama da wannan ɗanawa guda ɗaya da matata, don haka ba na son abin da zai ɓata musu rai komai ƙanƙantarsa." Sarkin da ke mulkan birnin Hamshak a wannan lokaci ana kiransa da suna Darkusma. Sarki Darkusma ya kasance adalin sarki mai matuƙar ƙaunar jama'a a ƙasarsa, mai ƙaunar jama'ar ƙasarsa fiye da yadda yake ƙaunar kansa. Tun lokacin da ina yaro ƙarami mahaifina ke zuwa da ni gidan sarautar birninmu ina wasa a gaban sarki Darkusma. Hakan ne yasa sarki yake matuƙar ƙaunata kuma yake ririta ni. Wani lokacin ma idan aka yi baƙi waɗanda ba su san alaƙar da ke tsakanina da sarki ba, sai su zata cewa shi ne mahaifina saboda tsananin shaƙuwar da ke tsakaninmu. Sarki Darkusma yana da ɗa guda ɗaya wanda ake kira da suna Mafazil. Duk da cewa Sarki Darkusma ya kasance adali, sai halinsa ya bambanta da na ɗansa Mafazil. Wato Mafazil shi azzalumin gaske ne mara tausayin talakawa, ga kuma tsananin girman kai da rashin imani, domin shi bai ɗauki zalunci a bakin komai ba. Wannan dalili ne ya haddasa ‘yar tsama tsakaninsa da mahaifinsa Sarki Darkusma, har sai da ta kai jama'ar birninmu sun kasa haƙuri da irin zaluncin da Yarima Mafazil yake musu. Da suka ga mahaifinsa adali ne, sai ya zamana duk lokacin da ya yi musu ba daidai ba, sai su zo su kawo wa mahaifinsa ƙara. Shi kuma nan take a gaban waɗanda suka kawo ƙarar zai sa a hukunta shi. Wasu lokacin da wannan abun yake faruwa duk ina tare da sarki suke faruwa. Har zuwa nake gaban sarki na faɗa.
In yi ta rusa kuka ina roƙonsa akan ya yi haƙuri ya ƙyale Yarima Fazil, amma sai ya ce shi ba zai haƙura ba domin ba adalci ba ne ya hukunta talakawansu a gaban idon kowa amma ya ce ba zai hukunta ɗansa ba. Saboda shi daban ne. Wannan dalili ne ya haddasa ƙiyayya mai ƙarfi tsakanina da Yarima Fazil, domin shi a tunaninsa ni ne na haddasa ƙiyayya tsakaninsa da mahaifinsa, saboda ƙaunar da yake yi min ta sa hatta makarantar yaƙi da muke zuwa wacce mahaifina yake koyarwa a cikinta, waje ɗaya muke tsayawa da Yarima Fazil a kullum. Yarima Fazil ba shi da burin da ya fiye ga bayana. Ya sha ɗana mini mugayen tarkunan mutuwa, amma ina tsallakewa da tsananin wahala waɗanda ni kaina ba na taɓa tunanin tsallake su. A haka muka girma ni da shi har zuwa lokacin da mahaifina ya mutu. Aka naɗa ni sarkin yaƙi na birnin Hamshak. Ko da na sami wannan muƙami sai ya ƙara saka mini kusanci da sarki da Kusma. Ya zamana ko zaman fada sarki da sarki baya zama sai ina nan, kuma ba kowace shawara yake karɓa ba sai wacce na bayar. A lokutan da ake irin waɗannan abubuwa kuwa
A lokutan da ake irin wannan abubuwa kuwa, Yarima Fazil yana gefen karagar mahaifinsa yana zaune yana kallon abubuwan da suke faruwa. Don haka sai ya fara tunanin anya ko sarki ba so yake ya munafurce shi ya hana shi sarautar da ya gada tun iyaye da kakanni ba. Tun sarki da Kusma baya fuskantar abin da yake cikin zuciyar Yarima Fazil, har ta kai ta kawo yana iya fuskantar komai. Don haka wata rana sai ya kira shi zuwa cikin turakarsa. Bayan ya ƙaraso, sai sarki ya dube shi ya ce, ya kai ɗana, haƙiƙa na fuskanci dukkan abubuwan da ke cikin zuciyarka. A kullum idan na kalli cikin ƙwayar idanunka, babu abin da nake gani face tsananin gabar da kake yi wa abokinka sarkin yaƙi Ramzas da kuma zargin da kake yi a kaina tunanin anya kuwa ina ƙaunar ka kuma ina da burin bar maka gadon karagar mulki na. Abin da nake so ka fuskanta shine hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke ka wullar, ko da kuwa za ka yi hakan to dole ne ka ji raɗaɗi a jikinka, kuma dole ne ka yi kuka har ka zubar da hawaye ta dalilin hakan. To a duk lokacin da ka yi laifi, kai kana jin baƙin ciki ne guda ɗaya, shine na matsayinka na ɗan sarki ana hukunta ka a gaban talakawa. Ni kuma baƙin ciki na guda biyu ne, su ne yau a ce na saka dakaru suna dukan ɗana guda ɗaya tilo wanda ba ni da wani magaji in ba shi ba. Baƙin ciki na na biyu shine yaya za ka kasance a nan gaba bayan babu raina yayin da ka zama sarkin wannan birnin. Na tabbata idan har ba sauya rayuwarka kai ba, to talakawa za su yi maka biyayyar dole ne, ba za su taɓa ƙaunar ka ba, kuma a kullum za su yi ta addu'a ne akan Ubangiji ya kawo ƙarshen mulkinka. Kaga da zarar hakan ta faru shi kenan sarautar birnin Hamshak ta bar birninmu har abada. Wannan dalili ne yasa nake ƙoƙarin hukunta ka domin ka gyara rayuwarka ta nan gaba, amma ba wai don ba na ƙaunar ka ba. Lokacin da sarki yake wannan bayani, babu abin da yake yawo a cikin zuciyar Yarima Fazil face yana tsayawa ne a ransa kawai ƙaryar banza mahaifinsa yake faɗa masa. Don haka bai tsaya sauraron ƙarashin maganar ba, ya fice daga cikin turakar mahaifin nasa gaba ɗaya. Lokacin da Yarima Fazil ya fice daga cikin turakar, sai mahaifinsa ya fashe da kuka, ya tabbatar cewa lallai ƙarshen mulkin gidansu ya kusa ƙwacewa daga hannun zuriyarsu. Don haka sai ya yi amfani da ƙarfin sihirinsa ya ɓace daga cikin turakarsa ba tare da kowanne badakare ya gan shi ba. Hatta ɗansa Fazil kuwa ya bar gidan sarautar kai tsaye ya wuce zuwa gidan sarkin yaƙi Ramzas. Da zuwa ƙofar gidan sarkin yaƙi sai ya bayyana ɗulum, sannan ya aika wani badakare ya je ya yi masa sallama da ni. Nan take kuwa badakaren ya cika umarni. Lokacin da badakaren ya same ni ya sanar da ni saƙon sarki, sai abin ya yi matuƙar ɗaure mini kai kenan, domin duk da kusancin da ke tsakaninmu da shi, duk da cewa ya ɗauke ni kamar ɗansa na cikinsa, bai taɓa zuwa gidana ba. Don haka sai na biyo badakaren da sauri. A zatona wani gagarumin yaƙi ne ya taso. Ko da na fito na yi arba da sarki da Kusma, sai na kamu da mamaki domin ban ga alamun tashin hankali ba a tattare da shi. Don haka sai ya riƙe hannuna ya ce, ya kai ɗana kuma garkuwar birnin Hamshak, yau maganar da nake son yi da kai ta sirri ce, don haka sai mu shiga daga ciki mu tattauna akan wannan magana. Da jin haka sai na wuce gaba na yi wa sarki da Kusma jagora. Muna isa cikin gidan sai muka tarar da Harisul Mal'uf yana baiwa kansa horon yaƙi. A wannan lokaci yana yaro ƙarami. Yana ganin sarki da Kusma sai ya rugo da gudu ya zo ya tsuguna ya gaishe shi cikin fara'a. Sarki da Kusma ya ɗauke shi ya ɗaga shi ya shafa kansa, sannan ya yi masa addu'a irin ta addininmu, ya tofa masa a tafin hannunsa ya ajiye shi. Ya tafi ya ci gaba da baiwa kansa horon yaƙin. Sannan muka wuce zuwa cikin wata turaka muka zauna.
Zaman mu ke da wuya sai sarki da Kusma ya dube ni ya ce, ya kai ɗana, lokaci ya zo wanda za mu rabu da kai kuma mulkin ƙasar nan zai koma hannun ɗana Mafazil. Ni na san mutanen ƙasar nan za su shiga tsananin tashin hankali, hatta kai kanka da matarka da ɗanka sai kun fi kowa shiga tashin hankali. Abin da nake so da kai shine ka sallami matarka ɗanka su tafi can wata nahiyar daban su ci gaba da rayuwa domin tsira da rayuwarsu. Domin na san yadda ɗana Mafazil ya tsane ka, to dole ne ya shafi 'ya'yanka, kuma kai ma dole sai ya yi farautar ranka a duk inda za ka shiga a duniya. A guri ɗaya ne za ka iya rayuwa ba tare da an gano ka ba, wannan guri shine nan take nuna mini wannan kokon dutse da muke ciki a yanzu. Bincike ya tabbatar da cewa nan da shekaru masu yawa a cikin wata masarauta ta bil'adama za a haifi wani gawurtaccen jarumi mai tarwatsa maza, wanda bincike ya nuna cewa zai zo wannan birnin namu domin ɗaukar kuban Miftahu Sihir. A kan hanyarsa zai zo wucewa ta kan tsibirin Hijrul Maut har ya faɗi ya kusa hallaka. To a wannan lokacin za ka je ka ɗauko shi ka taimaka masa har ya sami lafiya, sannan ka taimaka masa ya mallaki kuban Miftahul Sihir. Na san cewa dole ne sai Yarima Mafazil ya mutu a wannan yaƙi. Don haka a wannan lokaci sai ka je ka nemo ɗanka Harisul Mal'uf ka ɗora shi akan karagar mulki na. Idan ka yi min haka to shi kenan raina zai kwanta lafiya a cikin kushewata. Da jin wannan bayani sai ƙwalla ta zubo mini. Na dubi sarki da Kuzma na ce, a kan wanne dalili kake maganar na taimaka wa maƙiyanmu waɗanda za su zo domin su raba mu da abin bautar mu? Sarki ya murmushin yaƙe ya ce, ai ƙaddara ta riga fata, ba komai ba ne ya janyo wannan ƙaddarar face halin ɗana. Inda a ce ɗana zai koma adali, to da duk waɗannan abubuwa ba za su taɓa faruwa ba. Maganar kubar Miftahu Sihir da kake kuwa, ina so ka sani ai ita wannan kubar ba guda ɗaya ba ce a cikin gidan sarautar birnin nan. Muna da irin ta ƙwaya biyu kuma duk amfaninsu ɗaya. Don haka daga yau ina so ka rabu da iyalinka, ba za ku sake saduwa ba sai nan da shekaru masu yawa. Kuma ni ma a yau ne zan yi bankwana da kai domin rayuwata ta zo ƙarshe. Lokacin da ya zo nan a zancensa sai duk mu biyun muka fashe da kuka, da ƙyar muka rabu da shi. Sannan ya koma cikin gidan sarautarsa, ni kuma na je na keɓanta da matata Zumaira. Na sanar da ita abin da yake faruwa kuma na faɗa mata cewa su bar cikin wannan garin a wannan dare. Sannan na miƙa mata takobin da nake fita yaƙi da yaƙe-yaƙe da ita, na ce idan ɗana ya girma ta damƙa masa ita, domin ni ma na gaji ta ne tun iyaye da kakanni. Da ƙyar muka rabu da ita, ta ɗauki Harisul Mal'uf a lokacin yana bacci, ta gudu da shi suka bar birnin Hamshak. Kashe gari da sassafe sai na ji ana yaɗa jita-jita sarki da Kusma ya mutu, kuma wai Yarima Fazil ne ya kashe shi. Sannan aka taho da dakaru masu yawa ƙarƙashin jagorancin Yarima Fazil sun nufo gidana don su kashe ni. Ko da ganin haka sai na yi sauri na yi shigar yaƙi na, sannan na sallami dakarun da suke gadin gidana, karɓi takobin da ya ɗaya daga cikinsu da kama hanyar fita daga birnin Hamshak. Akan hanya ta ne na kiciɓis da dakarun birninmu da kuma Yarima Fazil. Nan take muka rugunzume da masifaffen yaƙi. Haƙiƙa ba don na kasance jarumin gaske ba, da tuni na daɗe da sheƙawa barzahu, saboda sai da muka shafe kwanaki ina yaƙi da su ni ni kaɗai, da ƙyar na samu na tsira da rayuwata har na iso zuwa wannan kogon dutse. Sai bayan na iso ne na gane cewa Yarima Fazil ne ya kashe mahaifinsa don ya gaje karagar mulkinsa, kuma duk bala'in da matata Zumaira take shiga a halin yanzu shine yake turo mata da su, domin ya san in dai ba ta da lafiya ɗanta Harisul Mal'uf zai je ya samo mata magani. Burinsa shine Harisul Mal'uf ya mutu a wajen neman magani, kaga idan ya mutu ita ma kamar ta mutu ne. Yanzu haka ma Harisul Mal'uf yana tare da Boka Ulmanu domin ya yi masa alƙawarin zai samar wa da mahaifiyarsa lafiya idan har ya taimaka masa ya kashe masa macijiyar da birninku suke bautawa. Kai kanka ka san faɗa da wannan macijiyar ba ƙaramin tashin hankali ba ne, sai tsananin sa'a da rabo ne za su cece ka daga hannun wannan macijiyar. Wannan shine labarin da na samo dangane da su. To mai karatu mai saurara, a nan muka kawo ƙarshen babi na uku daga cikin littafin Baƙar Gaba na uku. Kada ku manta kuna sauraron littafin ne daga bakin Shuraihu Usman Inkiya 99% daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi subscribing channel namu, sannan ku danna alamar ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan littattafai na da zaran mun ɗora. Littafin Baƙar Gaba kashi na uku, babi na huɗu. Littafin Habibullah Muhammad Kabara wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% nake karanto maku daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi subscribing channel ɗinmu, sannan ku danna alamar ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan shirye-shiryenmu a kan lokaci kuma da zarar mun ɗora.
Ko da aljani Ramzas ya zo nan a daidai labarinsa, sai Yarima Saiman ya nutsu yana nazari dangane da labarin. Daga can sai ya ɗago da kansa ya dubi Ramzas ya ce, ya kai wannan adalin aljani, tabbas rayuwarka na da ban tausayi kuma tana kama da irin rayuwata. Gaskiya na tausaya maka yadda ka iya jure rashin matarka da ɗanka, kuma kana ji kana gani babu yadda za ka yi ka taimaka musu. Lallai Yarima Fazil ya cika azzalumi kuma mara imani. Tabbas ƙarshensa yana nan zuwa nan ba da jimawa ba. Haka dai sai Yarima Saiman suka dinga hira har dare ya yi. Sannan Yarima Saiman ya samu guri ya kwanta bacci abinsa. Wannan shine abin da ya faru ga Yarima Saiman a can sansaninsu. Sarki Abu Saiman kuwa lokacin da ya sana'anta mutum mutumi ya tura su zuwa hanyar da su Boka Ulmanu zai biyo, ya zo birnin Ramlatu Saif tare da dakarunsa. Sai nan take dakarun mutum mutumin suka ɓace ɓat, ba su bayyana a ko'ina ba sai dajin farko na iyakar birnin Ramlatu Saif. Ko da bayyanan su sai suka sami wasu manyan bishiyoyi masu duhuwowi suka hau kansa suka zazzauna, suna kan ɗana tarkunan kibiyoyin allurai a saman bishiyoyin da ke cikin dajin gaba ɗaya. Sannan suka hau kan wasu bishiyoyi mafiya tsawo da duhuwa suka ɓuya yadda ko alamunsu ba za ka iya gani ba. Haka suka zauna jiran abokan gaba tsawon 'yan sa'o'i ba su ji ko alamar tahowarsu ba. Sai bayan sa'o'i 5 sun daɗe sannan sun shuɗe, sannan suka fara jiyo sautin tahowar rundunar Boka Ulmanu. Tun daga nisa suka dinga jiyo sautin bugun manyan ganguna masu ƙaran gaske. Ko da rundunar suka iso kurkusa, sai dakarun mutum mutumi suka fara harba musu waɗannan ƙananan sihirtattun alluran nan. Nan take kuwa alluran suka dinga huda jikin dakarun ba tare da sun sani ba. Aƙalla kibiyoyin sun shiga jikin dakaru aƙalla guda 1,200 ɗoriya. Amma duk wannan abu da ke faruwa dakarun da Boka Ulmanu ba su ankara ba, sai da suka yi tafiyar rabin sa'a sannan dakarun suka dinga yanke jiki suna faɗuwa daga kan dawakansu suna kakarin mutuwa. Kafin cikar daƙiƙu 10 sai duk gaba ɗayansu suka zama gawarwaki. Ko da ganin abin da yake faruwa, sai da kowar dakarun da kuma Boka Ulmanu suka ja linzamin dawakansu cikin firgici da in ba su san menene ya jawo hallakarsu ba. Nan take Boka Ulmanu ya sauko daga kan tsuntsun tsafinsa, ya dubi gawarwakin ya ga wata farar kumfa tana fitowa daga cikin bakunansu, sai ya miƙa hannunsa ya dangwalo kumfar bakin ɗaya daga cikinsu ya shanshina ta, sannan ya juyo ya kalli dakarunsa ya ce, tabbas an kawo mana harin ba zato a kan hanyarmu, don haka bari na duba na ga silar faruwar hakan. Nan take ya ɗauko madubin tsafin sai ya shafe shi domin ganin gaskiyan al'amarin. Maimakon madubin tsafin ya yi haske ya ga abin da yake faruwa, amma sai madubin ya yi baƙi sidik ya fara kumbura yana shirin yin bindiga ya fashe. Ko da ganin abin da ya faru sai Boka Ulmanu ta karkare ya kwarara uban ihu, sannan ya ce, ko shakka ba na yi, tabbas abokan gabarmu ne suka fara kawo mana farmakin sumame. Don haka dole ne mu yi taka tsantsan yanzu akan hanyar mu don gujewa sake shiga cikin wannan wani tarkon mutuwar. Yana gama faɗin haka sai ya koma kan tsuntsun tsafinsa ya zauna, sannan ya shige gaba aka fara tafiya domin zuwa birnin Ramlatu Saif da yaƙi. Duk abin da ya faru ga su Boka Ulmanu, Sarki Abu Saiman ya gani a cikin madubin tsafinsa, kuma shine ya hana Boka Ulmanu ganin abin da ya silar mutuwar dakarunsa ta hanyar ƙarfin sihirinsa. Don haka sai ya ƙara tashin wasu mutum mutumin ya tura su zuwa dajijjikan da suke kan hanyar birnin guda biyu. Kaso na farko ya raba musu turarukan da za su kunna a daji na biyu. Kaso na biyu kuma ya ba su tarkunan da za su binne a ƙarƙashin ƙasa tare da tsumin tsafi wanda yake tsotse jinin jikin duk abin da ya taɓa jikinsa. Nan take ko waɗannan dakarun mutum mutumin suka je suka yi abin da aka umarce su. Kaso na farko suka je daji na biyu suka kunna wuta, sannan suka watsa wannan turaren sihirin. Faruwar hakan ke da wuya sai ƙasa ta dinga tsagewa, wasu irin manya-manyan kunami suka dinga fitowa daga ƙarƙashin ƙasa. Su dai waɗannan kunamai adadinsu ya kai 2,000, kuma kowanne ɗaya daga cikinsu yana da fuka-fukai guda biyu waɗanda da su ne suke amfani wajen tashi sama. Ko da bayyana waɗannan sihirtattun kunamai sai ɗaya daga cikin dakarun mutum-mutum ya kalle su ya ce, mai girma Sarki Abu Saiman ya umarce ni da in sanar da ku cewa duk gaba ɗayan ku yana so ku ɓace da gani da zarar dakarun Boka Ulmanu sun iso, sai ku afka musu da yaƙi. Da jin haka sai dukkan kunaman suka durƙusa alamar mubaya'a. Nan take ko kunaman suka ɓace da gani ɓat gaba ɗayansu. Shi ko Boka Ulmanu lokacin da ya bar dajin alluran sihiri suka farmake su, sai ya tafi cikin tsananin ɓacin rai. Babu abin da ya fi tayar masa da hankali face ganin yadda madubin tsafinsa ya ƙi aiki. Yayin da ya yi.
Nufin bincike akan dalilin faruwar hakan. Tabbas yana tabbacin cewa Sarki Abu Saiman ya kawo masa wannan hari, amma kuma bai san tarkon da Sarki Abu Saiman ya kafa masa nan gaba ba. Sai a sannan ya damar rashin yin cikakken bincike akan Sarki Abu Saiman, domin tabbas yanzu shi ma ya san cewa Sarki Abu Saiman ya cika gwarzon jarumi ko matsafi. Duk da cewa yana tabbacin samun nasara a kansa, amma yana shakkan haɗuwarsu domin kar ta san karce a tsakaninsu. Amma wannan tunani bai saka shi tunanin komawa da baya ba, haka suka dinga kusantar bindin Walter Safe cikin mugun nufi. Tafiyar sa'a guda suka shafe sannan suka iso bakin iyakar daji na biyu. Ko da isowarsu daidai wannan daji, sai Boka Ulmanu ya ɗaga kansa sama ya ƙare wa dajin kallo tsaf yana nazarinsa ta hanyar ƙarfin sihirinsa, amma sai a wannan karon ma bai ga alamar wani abin cutarwa ba. Don haka sai ya juyo ya kalli dakarunsa ce, to ni dai a bincike na ta tabbatar min da cewa babu wani abin cutarwa a cikin wannan daji, amma duk da haka ina mai shawartar ku da kada mu kuskura mu saki jiki da wannan daji, domin a koda yaushe al'amura suna iya sauyawa. Ko daga faɗin haka sai ya zare takobinsa ya juya ya shiga cikin dajin cikin jin izza da yadda da kai. Ragowar dakarun nasa ma sai suka biyo bayansa tare da zare nasu makaman, amma fa duk wanda ka kalla a cikinsu take za ka fuskanci cewa lallai a matuƙar tsorace suke, amma ban da aljani guda ɗaya. Wannan aljani ko ba kowa ba ne face aljani Harisul Mal'uf daga sarkin yaƙi Ramzas na birnin ɗara sarkin yaƙi Ramzas na birnin Hamshak. Domin shi ma tafiya yake yi cikin yadda da kansa ba tare da ya zare makami ba. Ko da suka iso tsakiyar dajin, ba zato ba tsammani sai suka ga wasu manya-manyan kunamai sun bayyana suka yi musu ƙawanya. Nan take kunaman suka afka musu aka rugunsume da azababben yaƙi. Kunaman suka dinga harbin dakarun Boka Ulmanu, nan fa suka rugunsume da masifaffen yaƙi. Kunaman suka dinga harbin dakarun Boka Ulmanu suna faɗuwa ƙasa matattu. Babu abin da zai baka mamaki face ganin yadda kunaman ko aljani suka harba sai dai kaga ya faɗi ƙasa matacce. Nan take cikin ƙanƙanin lokaci kunaman suka firgita dakarun Boka Ulmanu, suka zaga takubbansu gaba ɗaya suka afka wa kunaman da masifaffen yaƙi. Lokaci guda kasuwar rayuka ta dinga ci a cikin dajin, domin in ban sautin kukan dakaru da kuma ihun waɗannan kunamai babu abin da kunne yake ji. Boka Ulmanu ko da aljani Harisul Mal'uf duk inda suka shiga sai dai kaga kunaman suna zubowa ƙasa matattu, domin Harisul Mal'uf wata irin jarumtaka ya dinga yi ta ban al'ajabi. Duk inda ya kai sara ko suka sai dai kaga kunaman suna zubowa ƙasa matattu kamar ana sassaɓe a gona. Shi kuwa Boka Ulmanu yana amfani ne da ƙarfin sihirinsa. Ko da Boka Ulmanu ya ga idan suka sake ɗaukar lokaci mai tsawo kunaman za su iya yi wa dakarunsa mummunan ɓarna, domin kunaman suna da matuƙar ƙarfin sihiri. Ko da gama yin wannan tunani sai Boka Ulmanu ya rintsa idanunsa tare da karanta waɗansu dalasiman tsafi. Faruwan hakan ke da wuya sai wata irin zazzafar wuta ta bayyana, take wutar ta dinga bin kunaman tana ƙona su ƙurmus. Ko da kunaman suka ga haka sai suka fara ƙoƙarin tserewa daga filin yaƙin, amma sai wuta ta dinga bin su duk inda suka yi tana ƙona su. Abin da zai baka mamaki dangane da wannan wutar shine ko kaɗan ba ta ƙona dakarun Boka Ulmanu, domin za ka ga har yaɗawa suke ta cikin wutar ba tare da tana ƙona su ba. Kafin cikar daƙiƙu 10 gaba ɗaya kunaman sun ƙone ƙurmus, babu ko ɗaya daga cikinsu. Boka Ulmanu ya juyo dubi dakarunsa ya ga a halin yanzu dakaru sama da 3,000 sun mutu tun kafin su isa filin yaƙi. Sai ya ƙara taƙarƙarewa ya kwarara uban ihu sanda ya ce, lallai abokan gaba sun shammace mu da yawa, dole ne mu canza tsarin tafiya don gudun ƙara afkuwar hakan a nan gaba. A wannan lokaci dare ya fara yi, don haka sai Boka Ulmanu ya ba da umarnin su kafa sansani a wannan daji, in ya so gobe da safe sai su tashi su ci gaba tafiya, don gudun kada wani abu ya ƙara faruwa. Haka kuwa aka yi. A wannan daji suka kafa sansanin su gaba ɗaya suka kwanta bacci abinsu. Dakarun jinsin aljanu ne kaɗai ba su yi wannan bacci ba, suka zauna suna gadin su, sai shawagi suke yi a sararin samaniya don tabbatar da tsaro a wannan daji. Kashe gari kuwa da sassafe boka ya tashi suka tashi suka yi kalacen safe, sannan suka ƙara tashi kowa ya hau kan abin hawan suka ƙara kama hanyar tafiya filin yaƙi. A wannan lokaci Boka Ulman sai ya sana'anta wata sandar sihiri guda biyu ya sake su a sararin samaniya, ɗaya sai ta tashi sama, ɗaya kuma take tafiya a ƙasa. Amfanin waɗannan sanduna shine binciken duk wani abu da aka ɓoye. Waɗannan sanduna ne suka zamo wa Boka Ulmanu da dakarunsa ɗan jagora kenan, domin ko taku ɗaya ba sa ƙara yi sai waɗannan sandunan sun tabbatar da tsaron gurin. Aka saka ƙarasa bakin daji na huɗu, suna zuwa daidai iyakar sai Boka Ulmanu ya tsaida tsuntsun safinsa. Ko da ganin haka sai kowanne badakare shi ba ja linzamin dokin sai tsaya. Boka Ulmanu ya sake karanta waɗansu lasuman tsafin, faruwa hakan ke da wuya sai waɗannan sandunan suka rikide suka koma siffar dakarun mutum mutumi aƙalla guda 20,000, kuma kowanne badakare cikin shigar yaƙi irin ta dakarun Boka Ulmanu.
Nan da take dakarun mutum mutumin suka shiga cikin daji na huɗu suna bubbuga gangunan yaƙi, amma Boka Ulmanu da dakarunsu ba su biyo bayan waɗannan mutumin mutumin a baya ba, sai dai suna kallon duk abubuwan da suke faruwa a cikin madubin tsafi. Lokacin da dakarun suka isa tsakiyar daji na huɗu, sai suka dinga ganin wasu irin majajjawa suna fitowa daga ƙarƙashin ƙasa da kuma saman bishiyoyi suna watso musu wani irin ruwan sihiri. Duk wanda ruwan ya zuba a jikin sai dai kaga nan take ya sandare, duk jikinsu ya tsandare daga can kuma sai dai kaga ya bindiga ya fashe a cikin ƙanƙanin lokaci. Gaba ɗaya dakarun mutum mutumin sun gama yin bindiga, babu wanda ya tsira daga cikinsu. Ko da suka gama ganin abin da ya faru, sai dakarun Boka Ulman suka firgice gaba ɗayansu, suka fara tunanin ja da baya. Da Boka Ulman ya lura da haka sai ya daka musu tsawa ya ce, kada wanda ya kuskure ja da baya a cikinku, duk wanda ko ya haka to ni da kaina zan kashe shi. Ko da jin haka sai dakarun suka natsu, kowa shiga taitayinsa. Sannan Boka Ulmanu ya shige gaba, ragowar dakarun suka fi shi a baya, suka shiga cikin daji na huɗu. Ko da suka zo daidai inda dakarun mutum mutumin nan suke, sai suka ji wajen yana wani irin wari mara daɗin ji. Ba komai ne ya jawo haka ba face tsananin ƙarfin sihirin da ke cikin tsumin. Su kan saboda shakar warinsu sai da suka yi cikinsu yana murɗawa yana neman yi musu ciwo. Bisa dole suka sa hannuwan rigunansu suka toshe hancinsu. To masu karatu, nan muka kawo ƙarshen babi na huɗu a cikin littafin Baƙar Gaba na uku. Kada ku manta kuna sauraron littafin nan daga bakin Shuraihu Usman, Inkiya 99%, a nan tashar YouTube, a tashar mu mai na Hausa Novel TV. Waɗanda ba su yi subscribe ba, don Allah ku taimaka ku yi subscribe channel namu, sannan ku danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
Littafin Baƙar Gaba na uku, kashi na biyar. Littafin Habibullah Muhammad Kabara. Kuna sauraron littafin ne daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi subscribing channel namu, sannan ku danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Ci gaban labarin Boka Ulmanu. Haka dai su Boka Ulmanu tare da dakarunsa suka jure wahalar warin wannan sinadarin tsumin tsafin nan har suka fita daga cikin daji na uku. Suna fita daga cikin dajin suka yi arba da dakarun sarki Abu Saiman, waɗanda har a yanzu adadinsu bai fi kaso 1.5 ba a cikin ukunsu. Nan take Boka Ulmanu ya tsayar da tsuntsunsa na tsafi ya ƙare wa dakarun sarki Abu Saiman kallo, domin shi gani ya yi kamar zugar dakarunsa na jinsin aljanu ba za su samu abinci ba idan aka ce za a rarraba musu naman dakarun sarki Abu Saiman. Sai nan take ya bushe da mahaukaciyar dariya. Yana cikin ƙirƙirar dariyar ne aljani Harsun Mal'uf ya dube shi ce, kamar yadda muka alƙawari ni da kai cewa babu ruwa da yaƙin da za ku kai dakarun birnin nan, ni aikin da zan yi muku shine kawai na hallaka maka abin bautar su. Don haka yanzu zan sami waje na zauna na jira ku har ku gama yaƙin da za ku yi. Ko da jin haka sai Boka Ulmanu ya yi murmushi sannan ya ce, ko dai kana nufin ka ce mini ka firgita ne da wannan yaƙin da za mu yi? In dai kuwa haka ne, to lallai ka bani kunya, domin a yadda na san tarihin jarumtakarka, kai kaɗai ma za ka iya yaƙar wannan birnin cikin sa'o'i kaɗan, amma ka nuna gazawarka tun yanzu. Da jin haka sai shi ma Markazu sai shi ma Harsun Mal'uf ya murmushi ya ce, ni a rayuwata ban san jawa bala'i baya ba. Duk abin da na zurfafa sai na shiga cikinsa sannan nake sanin wahalarsa. Wannan dalili ne ma yasa ban yadda da tsafi ba. Abin da na yadda da shi kawai shine ƙarfin damtse na, sa'ata da kuma kaina gaba ɗaya. Amma duk da haka ba na yadda da zalunci, domin ni ma ko kaina ba na zalunta, ballantana har na cutar da wani. Kuma kai kanka na san wannan yaƙi da za ka yi shi ne domin biyan buƙatar kanka. Ko da jin haka sai Boka Ulmanu ya juyo ya dakawa Harsul Mal'uf harara, amma abin mamaki sai ya ga yayi masa murmushi wanda yake nuna ƙwarai da gaske baya tsoronsa. Don haka sai ya ce, a bar wannan maganar yanzu. Don haka sai ka koma gefe ka zama ɗan kallo, ba ma buƙatar taimakon aljani ko da guda ɗaya. Ni da dakaruna ma kaɗai za mu iya murƙushe su. Yana gama faɗin haka sai ya bugi tsuntsun tsafinsa ya tafi tsakiyar filin yaƙin shi kaɗai ya tsaya tsayuwarsa kai da wuya sai ya ga wata ƙura ta tunnuƙe gabansa daga can nesa. Sannan a hankali ƙurar ta dinga kusanto shi, ba komai ba ne ya haddasa wannan ƙurar face sawun ƙofatan dokin sarki Abu Saiman. Sannan a hankali ƙurar ta ƙaraso gaban, sannan ne Ya iya tantance ko menene a cikin ƙurar. Nan fa suka tsaya suka fara kallon kallo a tsakaninsu. Kai da gani ka san ana shakkar juna. Daga can sai Abu Saiman ya ce da Ulmanu, kai tsohon azzalumi kuma mara imani, yau ita ce rana ta ƙarshe ta sake fafata yaƙi tsakanina da kai. Duk da cewa tsafi ya nuna ni ne mara nasara a wannan yaƙi, amma bincike bai nuna kai ma za ka bar filin yaƙin nan lafiya ba. Don haka ina mai rantsuwar abin bautata ba za ka bar filin yaƙin nan ba. Dole ne sai na bar maka mummunan tabo a jikinka wanda sihirin tsafinka bai isa yi maka maganinsa ba. Wannan shine ɓoyayyen sirri na farko da zan sanar maka. Ragowar guda ɗayan kuwa lokaci ne zai sanar da kai. Da jin wannan magana sai ya bushe dariya ya ce, wannan wasiya kake ko mafarki? Idan wasiya kake bar mini, to ina so ka faɗi wanda zan sanarwa da ita. Idan kuma mafarki kake, to ka gaggauta farkawa domin ba zai taɓa zama gaskiya ba, domin tsautsayi ma yana shakkar tunkara ta. Da jin haka sai Abu Saiman ya ce, ai shikenan, lokaci ne zai bambance mana komai. Yana gama faɗin haka sai ya juya linzamin dokinsa ya koma inda dakarunsa suke. Sannan shi ma Boka Ulmani ya koma cikin nasa dakarun. A lokaci guda suka kai wa dakarun nasu umarni su afka wa juna. Nan take dakarun su ma suka falfalo da azababben gudu zuwa kan juna, suna haɗuwa suka kacabe da azababben yaƙi. Wannan shine abin da ya faru a filin yaƙin su Boka Ulman da Sarki Abu Saiman. Al'amarin Yarima Saiman kuwa, a cikin wannan ƙaton ƙoƙon dutsen da suke zaune shi da mahaifin aljani Harsun Matsuf, wato aljani Ramzas, akwai wasu kuyangi na jinsin bil'adama waɗanda aljani Ramzas ya samo hanyar su. Su ne suka dinga kula da Yarima Saiman a cikin waɗannan kwanaki. Kullum babu abin da suke tsarawa ba face yadda za su shiga birnin aljanu na Hamshak. Duk a cikin waɗannan kwanaki suka yanke duk dabarun da za su yi su sami damar shiga birnin Hamshak. Kuma sai da aljani Ramzas ya zana masa taswirar birnin gaba ɗayanta, ya kuma nuna masa hanyoyin da za a bi a shiga cikin birnin kamar yadda aljani Ramzas ya faɗa. Haka al'amarin ya kasance, wato a cikin sati na biyu Yarima Saiman ya samu lafiya tamkar bai taɓa yin karaya ba. A cikin cikon kwana na 14 ne suka yi shiri. Ramzas ya ɗebi duk abubuwansa na amfani, sannan ya ɗauki Yarima Saiman suka sulale suka fice daga cikin ƙoƙon. Ya baza fuka-fukansa a cikin sararin samaniya a cikin tsala gudun tsiya. Cikin rabin sa'a suka iso daidai kan wannan tsaunin wanda Yarima Saiman ya faɗi a samansa ya suma. Duk da cewa tsakanin ƙoƙon da aljani Ramzas suke zaune da kuma wannan tsaunin tafiya ce ta watanni 10, yana zuwa daidai kan wannan tsaunin sai ya saki fuka-fukansa ya sauka akan tsaunin. Iskar kaɗa fuka-fukansa da ya haddasa ‘'yar ƙaramar guguwa a kan tsaunin da suke da wuya, sai ya sauke Yarima Saiman daga bayansa, sannan ya dube shi ya ce, a nan ne za mu rabu da kai, ba za mu sake haɗuwa ba sai a bakin birnin Hamshak. Har Yarima Saiman ya buɗe baki zai magana, sai Ramzas ya dakatar da shi da faɗin cewa, na san magana da take cikin bakinka, kana so ka tambaye ni hanyar da za ku bi ku ratsa wannan tsaunin ne, ko ba haka ba? Yarima Saiman ya ce haka ne. Ramzas ya ce, to wannan aiki ni ne zan yi maka shi. Nan take ya tsinki wasu ciyayi akan tsauni ya kunna musu wuta. Take wani farin hayaƙi ya tashi sararin samaniya. Faruwan hakan ke da wuya sai wannan tsaunin ya fara tsagewa gida biyu, wata irin ƙara ta cika dajin baki ɗaya. Cikin 'yan daƙiƙu tsaunin ya rabe gida biyu. Ko da ya gama rabewa sai ya ce da Saiman, wannan hanya ita za ku bi ku fita daga wannan daji, don haka a wannan waje za mu yi bankwana da kai, sai mun haɗu a bakin birnin Hamshak. Yana gama faɗin hakan sai ya sake buɗe fuka-fukansa ya luluƙa cikin sararin samaniya ya ɓace ɓat. Yarima Saiman ya ɗaga kansa sama yana kallon hanyar da Ramzas ya bi. Ko da ya gama ɓacewa sai Yarima Saiman ya kama hanyar sauka daga kan dutsen. A can ƙasan tsaunin kuwa, tun daga wanda Yarima Saiman ya ɓace, bayan sun yi masa sun gaji, sai suka kafa sansaninsu a ƙasan wannan tsaunin domin suna da yaƙinin cewa zai dawo inda yana raye. Kuma duk a waɗannan lokutan Gimbiya Suhaila tana cikin nauyin baccin da aljani Markazulu ya saka mata. Sannan ba sa gajiya, kullum sai sun tura wasu daga cikinsu domin su daɗa duban Yarima Saiman a tsawon waɗannan kwanakin da suka yi a wannan waje. Jarumi Zamnal ne ya zama shugabansu, duk abin da ya faɗa shi ake yi. Suna cikin zaman jiransa ne kwatsam sai suka ji wannan daji da suke ciki ya cika da ƙara mai kama da saukar aradu. Nan take gaba ɗayan suka firgita suka ɗaga kansu sama don su ga abin da yake shirin faruwa. Kwatsam sai suka ga wannan tsaunin ya fara tsagewa gida biyu yana zabtarowa ƙasa. Na nufin rubtowa a kansu ba shi da suka fara ɗebe kayansu suna guduwa don ceton rayuwarsu. Nan fa hankalin kowa ya tashi don ganin yadda duwatsun suke zabtarowa suna gangarowa ƙasa suna shirin turmushe su. Shi kuwa jarumi Zamnal hankalinsa gaba ɗaya fita daga jikinsa ya koma kan Gimbiya Suhaila domin ya san cewa in dai ta rasa rayuwarta to duk wahalar da suka sha a baya ta tashi a banza. Kuma gashi yanzu.
Tana cikin halin da ba za ta iya ceton rayuwarta ba. Shi kuma Mai Kazu, lokacin da wannan abu yake faruwa, baya nan, ya tafi dajijjikan da suke maƙwabtaka da wannan dajin domin neman Yarima Saiman. Ba shiri jarumi Izamnal ya fara ƙoƙarin kada dawakan domin su bar bakin wannan tsauni, amma gaba ɗayan sai suka ƙi yin tafiya. Ko da ganin haka, sai Zamnal ya samu wata matuƙaƙiyar sarƙa ya ɗaura wa dawakan a wuyansu, sannan ya fara jan su da ƙarfin tsiya da dukkan ƙarfinsa. Ho ho ho, haƙiƙa jaruntaka baiwa ce, kuma idan mutum ya ga hallaka sai ya yi abin da hankali ba zai ɗauka ba. Sai gashi saboda tsananin jarumtaka da kuma ganin halaka muraran, jarumi Zamnal yana jan waɗannan dawakan da kuma keken dokin gaba ɗayansu, duk da cewa kuwa dokunan sun turje ƙafafunsu, amma sai gashi suna yin tafiyar dole. Sai da ya kusan barin bakin tsaunin da su, sai wani murtuƙeƙen dutse ya murgune ya taho kansu gaba ɗaya, yana shirin murƙushe su ya yi musu fashin agwaluma. Ko da ganin wannan dutse, sai Zamnal ya ci birki kawai yana kallon wannan dutse, domin ya gama sadakarwa cewa mutuwarsu ta zo gaba ɗaya. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ya hango Yarima Saiman a can sama akan iska yana saukowa ƙasa. Nan take Yarima Saiman ya nuna wannan dutsen da hannu, take dutsen ya yi bindiga ya zama kamar toka, kuma ita ma tokar da maimakon ta zubo ƙasa sai ta tashi sama ta bi iska. Duk wannan abu da yake faruwa, jarumi Zamnal ya kame kam yana kallo kamar gunki. To, a nan muka kawo ƙarshen littafi na uku a cikin littafin Baƙar Gaba. Kai dai ku manta, kuna sauraron wannan littafi ne daga bakin Shulaihu Usman 99% a nan tashar YouTube, a tashar mu ta Hausa Novel TV. Ku yi subscribe channel namu, sannan ku danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan littattafan mu da zaran mun ɗora.